Alfijir idan ya fito, haske ke nuna, amma duk lokacin da zai wuce, duhu ne ke saukowa. Ki kanki da shi ne zuciyarki take koyi.
Me wannan magana take nufi, abokin rayuwata?
Tunda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba.
Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baƙi ba.
To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya Dije.
Na gaji da zama a wannan nahiyar, ba don kalar bambancin wata ba ko na halitta. Sai don gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikinmu ba ne ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana, idan ya rasa hanyar tsira, a kanka ne zai dawo. Mu koma nahiyarmu, domin can ne inda 'yancinmu yake. Diba ka ga girman dajin nan. Amma ina mazauninsu yake? Duka an kashe su, wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil'adama, ko ka gudu ne domin nisanta shi, shi zai bi ka. Sannu a hankali, mu da su mun koma maƙiya kuma makasan juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba don su ci mu ba, mu ma kuma mu kashe su ba don mu ci su ba. Me hikimar yin haka?
Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma, Maciji bai da masauki wanda ya wuce daji. A inda muke, dukkanmu mun kasance ƙwari ne ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani, burin ya shine ya mayar da kai abincin shi. Nan ga kuma wani kalar ƙwaro kika gani da zai zame miki barazana?
A nahiyarmu duk ƙwarin da ya fi ƙarfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincinsa. Amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe ƙwari ne ba don a yi amfani da su ba. Ta yaya za ka ga ƙwaro kamar yadda kake tunani?
Mu macizai ne, ko ba mu cizon kowa. Kallon maciza ta ake mu. Tsalle ɗaya yana iya kai ka rijiya. Idan kana buƙatar ka hito, dubu ma ba zai hiddo ka ba. Waɗansu ne daga cikin jinsinmu suka ja mu wannan.
Ni ka daina kira na macijiya tunda bana cutar da kowa. Ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba. Ni sunana.
Kar ki furta. Ai gaya sunanki zai zame miki kuskure. Amma da sannu za ki fahimta.
Ni bana son na rasa ka domin hakan zai sa in mutu cikin baƙin ciki.
Ni ma haka. Wannan dalilin ne yasa muka baro na hiyanmu domin ba na son ki mutu ki bar ni. Hakan zai sanya ni in yi mutuwar baƙin ciki. Ji nake kamar rai ɗaya ne muke da shi. Duka wanda zai silan raba ni da ke, ai zai yi silan raba ahalinsa ne da wannan duniya.
Ka daina cewa haka nan, wani baya ɗaukar hukuncin wani. Duka abin da ka yi shi ne za a yi maka. Idan ka zama mai haƙuri, ko da na mutu ina tare da kai. Idan kuma ka fijire, to ka nisanta kanka daga gare ni.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi. A wannan nahiyar kullum rayuwarmu cikin barazana take. Ko baka je gidan wani ba, kai sai an je gidanka. Maciji, maciji. Abin da ake faɗa kenan da zarar an ga ɗaya mu ya gitta. Jin wannan kalmar nake kamar ana ambaton mutuwata. Da kisa nake, da ban ƙyale mai kirana da wannan sunan ba.
Babu abin da za ya samun ki, ‘yar uwata. Ke ce abokiyar rayuwata. Kamar ina ji, muna amfani da rai ɗaya ne. Ni ina garkuwarki ne. Ki sanya yaƙini a cikin zuciyarki.
Maciji, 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 mutum ne maciji, ne maciji, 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 maciji.
Mutum
Ya na ga da ka gani kana kallo na kuma ka ji ɗar a ranka.
Ni na ganka na ji ɗar a raina, kai ma ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
Ka ji ɗar mana, a zuciyarka ka ji ɗar.
A kanka dai.
Ka ji ɗar.
A kanka dai ba zan taɓa jin ɗar ba.
Ai man ji. Gashi nan zuciyarka tana duka, tana dim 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 dim.
Ina ɗan dakaci ka ce dan Yayi wani abu.
Ka kalla gaba da can. Ka tafi. Kai, uban waye ce ka shiga gidana, ku haura, ku shiga ɗakin ƴata? Ni za ku tona asiri?
Ni za ka yi wa sharri? Kai ma ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yi kamun sharri ba.
Au, sharri ne ma kenan ko?
Ni kake so ka yi wa sharri, abin sharri ya dawo kenan.
Sharri ne ma kenan ko?
Haka na faɗa, haka kuma ka ji sharri kake so ka mun.
To bari in nuna maka sharri.
Ana neman ki kina nan kina wannan shashancin naki, to zo ki wuce mu tafi.
Kin ban da shashanci ba abin da ke iya, tun ɗazu muke yawon neman ki.
Kullum kina fama da safa kamar wata kuturwa, zo ki wuce mu.
Kullum kafa ba ta.
To ku tafi, zan biyo
Ki zo ki wuce mu tafi, ki gaba mana.
Zo ki wuce mu tafi.
Allah ki zo ki wuce mu tafi, sai shashanci kika iya kina bayan gida. Kin ba shashanci ba abin da kika iya yi. Ana neman ki tun ɗazu muke yawo. Ki zo.
Ba za ki wuce ba?
To ku gaba, zan biyo ku. Ki zo ki shige gaba.
Ke wannan abu?
Gaskiya ne.
Irin sakarci ne yake damun wannan. Wace irin rayuwa ce a ce 'ya'yan mai gari su fita na mutanen gari? Wace irin rayuwa to zani yanzu da kuma garayan ɗauko na aje me za a yi? Butan ma ba za a ban nan ya alola ba. Wallahi gara ɗauko mana mai garaya ana ɗa mana da waɗannan 'ya'yan dagaci. Aba, wanda irin rayuwa ce wannan? A ce 'ya'yan dagaci su fitini mutanen gari, waye kuma zai zama mutumin kirki?
Maciji, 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 mutum ne maciji, ne maciji, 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 maciji.
Maciji, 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 maciji.
Lafiya? A ina macijin yake?
Yana can ba, yana can.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Suwa muka nufa da mutuwa?
Ke kanki idan kina cikakken damuwa ta kashe maciji, idan kin gan shi ba za ki ƙyale shi ba.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan garin. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau. Wato arzikin da Allah ya masu na noma bai isa su ba har sai sun hada da satar dabbobinmu. Wato Bahausa ya ce musu kamu, maciji ya biyo su ya ji tsoro ya gudu, sai kuma ya sace mani dan taure. To a radu kwara kwaɗi Allah ba za mu yarda ba. A radu Allah za a yi mutuwan Hausawa a garin nan amma ban da gidan mai gari.
Baffa garka yi haka baffa garku yi baffa garku yi haka baffa tawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A radu Allah kin ji gaban farko nau.
Baffa kar ku yi haka baffa, kar ku yi, ku tsaya baffa.
Salamu alaikum.
Kai dan Bahaushe, me ke haɗin ka da ɗan taure na?
Dama ganinsa ne a daji yana kuka, sai na gane cewa ɓacewa ya yi. Da yake ina ganin yarinyar da ke kiwon busashe a wajen, shi ne na kamo shi na biyo sawun sauran busashen, har na zo wannan rigai. Na tambaya aka ce min nan ne gidan.
A radun Allah ka cece sauran ƴan uwanka Hausawa.
Amma da ka sani da baka yi ba ko?
Me kenan kike nufi?
Taimakon da kai mana nake nufi.
Da na sani da na aikata abin da ya haka.
Ban gane ba. Kamar yaya?
Da na biyo ma busashen da abincin da zai hutar da ke. Kiyan yammacin wannan ranar.
To a ina kake da shi?
A muhallinmu.
To kai.
Ya isa haka nan. Wataƙila ana jiran ki cikin gida.
Wallahi kana da kirki.
Kar ki gaggauta yabona, domin ni ne ya kamata in yabanki. Dan yaushe ma kika sani da har za ki fara yabona?
Na zaci ɗaya rana muka fara sanin juna da kai. To amma kai tun yaushe ka sani da har ka faɗa haka?
Na jima da saninki idan har zan faɗa miki gaskiya. Amma idan har zan gaya maki ƙarya, sai in fake da cewa rana ɗaya muka fara sanin juna.
To ai ni har yanzu baka bani amsar tambaya ta ba.
Na jima da sanin tarihin mace mai tsoro irin ki. Cewa ba ta cutar da kowa don gudun ka a cutar da ita. Hasali ma duk namijin da ya sa aurenta to ya ceci kansa da kanshi.
To kai wa ya gaya maka cewa ina da tsoro?
Maciji ne ya gaya mani.
Mu je ka raka ni ɗebo ruwa.
Na shiga uku. Dajin nan ko dai aljanu sun cika yawo cikin shi.
Ki kwantar da hankalinki. Wannan muryar ɗan adam ce, ba ta aljan ba.
DJ, ɗan Ali ne ya zo daga birni.
Sani, ni har ka bani tsoro, don wallahi ban ma gane muryarka ba. To je ka, na gode. Da ni bagardiya ce, da na baka tukuicin ɗan maciji don shi ya fi dacewa da kai.
A'a, ni ba na son maciji, cizo yake mutum ya mutu. Ki je ba nono in sa sukari.
Ka ji yaro mai wayo. To shikenan, zan baka nono, amma fa sai na je gida. Sannan kuma kyauta zan baka nono, ba wai don ka zo faɗa min cewa Ali ya dawo ba.
Wane ne Ali?
Wani Bahaushe ne da yake sona da aure, amma wallahi ni ba na son shi.
Iyayenmu ne abokanan juna.
To me yasa kika zaɓi yi wa yaron da ya kawo maki albishir kin zuwansa tukuicin maciji?
Dan shi ne abin da na fi tsana a rayuwata.
Me yasa kika tsani maciji?
Dan shi ya yi sanadiyyar rage wa rayuwata jin daɗi a duniya.
Ta yaya haka ta faru?
Shi ne ya kashe min mahaifiyata.
Ka gayo mata?
Eh, na gayo mata.
Me ta ce da kai?
Cewa tera tana da maciji da ta bani shi kyauta.
Kai kana son macijin ne? To me kake so in baka?
Na fi son kuɗi in sai sukari in zuba cikin nono wanda Rijira ta bani.
DJ, na ji kalan murnar ki a wajen Sani da ya je sanar da ke dawowa za.
Haka ne. Na ce da shi ban mallaki abin da ya kamata in yi mishi tukuici da shi ba.
Kamar me kike nufi?
Maciji nake nufi.
Me yasa kika zaɓi mashi tukuicin maciji akan goron albishirin zuwa na?
Saboda shi ne abin da ba kowa yake iya mallakarsa ba. Sannan kuma ka san shi yaro babu abin da yake da mahimmanci a rayuwarsa irin abin wasa. Shi kuma maciji tamkar abin wasa yake a wajen yaro, wanda ba kowa yake da irinsa ba.
To ba da kamar wannan yaron ba, domin shi ma kuɗi ya zaɓa kuma na bashi.
Ashe ka fanshe ni. To na gode.